الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su ƙara tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabi da halayensa, sahabbansa da waɗanda sun kabi su da kyautata har zuwa rana ta ƙarshe. Bayan wannan, muna masu godiya ga Allah wanda ya kai mu yau ranar Alhamis 29 ga watan biyu, wanda wannan ya daidai da yau 13, 29 ga watan biyu, ga watan biyu, hijira na da shekara 1448, wanda wannan ya daidai da yau 13 ga watan takwas, miladiya shekara ta 2026. A daidai wannan lokaci na ƙarfe 2:30 da muke haɗuwa cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin gidan Alhaji Ibrahim Jari a Kwanga, Allah ya ji kansa da rahama, tare da sauran 'yan uwa musulmi baki ɗaya, inda muke karatun wannan littafin namu na Masailul Jahiliya na Sheikhul Islam Abdul Wahab. Domin kuma manta ba, mun yi matsaloli har guda nawa? Har mun yi matsaloli guda 15. Yau za mu tashi matsala ta 16 daga cikin waɗannan matsaloli na jahiliya waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba musu a kai. Wanda kamar yadda Malam ya ce, wannan matsalolin ana karantar da mu su don mu guje musu, don mu haɗa ciki, ba don kawai mu ji labarin an yi wasu waɗanda da irin waɗannan matsalolin ba. To Allah ya sa mu dace. Matsalar da za mu tashi yau, i'tiyaduhum ko i'tiyadul yahud an at-taurat bi kutubi saha ko sihir. I'tiyaduhum amma atahumullah bi kutubi sihir shine yadda suke bijirewa daga barin littafan da Allah ya ba su, su kama littafai na sihiri. Duk lokacin da mutum ya bijire ma, ya kauce daga littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, kamar mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, littafin da Allah ya ba mu shine Alqur'ani, sai kuma littattafan hadisi da yake suna bayani akan shi Alqur'ani ɗin nan. Yana daga cikin mas'ala ta jahiliya yadda suke kaucewa daga wannan littattafan da Allah ba su, kama littattafan sihiri. Kama zakar Allah zalika fi qawlihi, kama yadda Allah madaukakin sarki ya ambaci wannan cikin maganarsa, yake cewa lamma ja'ahum rasulun min indillah, lokacin da manzon nan dai wanda yake sananne ya zo musu daga wurin Allah, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, musaddiqun lima ma'ahum, wanda wannan manzon yana gaskantawa da waɗannan littattafan da a tare da su, ko manzancin waɗannan manzannin. Nabaza fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim. Allah ya ce nabaza fariqun, sai wasu jama'a daga cikin su, min alladhina utul kitaba, daga cikin waɗanda aka ba littafin at-Taura da Injila, sai suka yi watsi da littafin Allah wara'a zuhurihim, bayan bayan su, suka ƙi aiki da shi. Ka annahum la ya'lamun, ka ce su ba su da ilimi, ba su da masaniya ce littafin Allah na, bayan sun san littafin Allah na, amma sai suka watsi da shi. Allah ya ce wattaba'u ma tatalu shayatin ala mulki Sulaiman. Da sun kai watsi da su, sai suka bi abin da ma tatalu shayatin, shayadanni ko shaidannu suka karanta musu akan mulkin Annabi Sulaiman. Kaga sun bar littafin da an ka saukan musu, shine at-Taura da Injila, su riƙi abin da shaidannun aljannu suka karantar da mutane akan mulkin Suleiman. Suna jingina kafircin nan ga Annabi Suleiman, shine mai sihiri. Sai Allah ya ce wa ma kafara Suleiman, ai Suleiman bai kafirta ba, saboda yin sihiri kafirci ne. Amma jingina ma Annabi Suleiman shi, to in sun ga taka nan, to kenan ya zama kafiri shi. Sai Allah ya baranta da shi, ya ce Suleiman bai kafirta ba, walakin ash-shayatin kafaru, sai dai waɗannan shaydanun su sun ka kafirta, dan su suka zan sun karantar da mutane sihiri. Da ya ce yu'allimuna an-nas sihra, me yasa suka zama kafirai? Sai Allah ya ce suna sanar da mutane sihiri. To ya ku ɗalibai, Yahudawa Lokacin da sun kafirce mu at-taura, wadda ita wannan at-taura fiha sifat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a cikinta an yi bayanin siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin at-taura ɗin nan, wa amarahum bittiba'ihi, kuma an umurce su da cewa ɗan annabin nan ya zo su bi shi. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki da kansa ya ce, alladhina yattabi'una ar-rasula, waɗannan da sun kabi manzon nan, annabiya, annabin nan, al'ummiya, ummiyin nan wanda bai rubutu bai karatu ba, alladhi yajidunahu maktuban indahum. Yawa Allah ya ce wanda sun same shi rubuce yake ga littafin da a cikin littafin da ga hannunsu a Taura da Injila sun samu siffa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga cikin waɗannan littafin akwai sunan Annabi Muhammad. Cikin waɗannan littafin an ba da siffa ce. Komi cikin littafin zina Allah ya ce wanda sun same shi rubuce indahum fit Tawrat wal Injila, a cikin Taura da Injila. Ya'muruhum bil ma'ruf, shi wannan annabin yana umurtar su ne da alkhairi, wa yanhahum 'anil munkar, kuma yana hana su daga abin ki. Tun cikin Taura haka yake. Wa yahillu lahum al-tayyibat, kuma wannan annabi yana halatta musu abubuwan da suke dadada, wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, kuma yana haramta musu abubuwan da na kazamta. Wa yadau anhum israhum, kuma yana ɗauke musu duk wani nauyin da akan su, wal aghlal allati kanat alaihim, duk wani kunci ko kummin da aka gare su, kuma yana ɗauke musu wannan. To ya ku ɗalibai, kamar yadda Annabi Isa shi ma a cikin Injila ya yi ishara da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo. Cikin Injila ma ya ce musu, ya bani Isra'ila, ya ku banu Isra'ila, inni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya, kuma ina mai gaskanta da littattafan da suka wuce gabani na da annabawan da suka wuce gabani na. Yace wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di, ya ce ina muku albishir cewa akwai wani manzo wanda wannan manzon zai zo bayana. Sai ya ce ismuhu Ahmad, kuma sunan wannan manzon da zai zo a bayana suna ne wa Ahmad. Ashe duk wani wanda a kiristan kirki a yau ya ce ba zai yarda da shi manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai yarda da ita ma Injilan ba, saboda cikin Injilan ma Annabi Isa ya faɗa musu akwai wani annabi da zai zo, kuma sunan wannan manzon in ya zo Ahmad. To wannan manzo mawjudun dhikruhu fit Tawrat wal Injil, an baton shi samamme na cikin At-Taura da Injila. Ismuhu, akwai suna ne ciki, wa risalatihi, cewa akwai manzanci ne ciki, wa sifatihi alaihi salatu wassalam, kuma akwai bayanin sifofi ne ciki. Hatta innahum ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wallahi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, sun san shi din na kamar yadda sun san 'ya'yansu, don Allah ya riga ya faɗa musu tun kafin ya zo. An faɗa musu suna ne dai, an faɗa musu siffa tai, kuma an faɗa musu da zama ne manzo na, duk an faɗa musu. Falamma kafaru bi kitabillahi Taurat, lokacin sun ka kafirce ma littafin Allah shine at-Taura, walam ya'malu bihi, ba su yi aiki da shi ba, bittiba'i Muhammad sallallahu alaihi wasallam nami ba su yi aiki da shi. Me yasa aka ce ba su yi aiki da shi ba? Saboda cikin littafin ya ce su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma da ya zo sai sun ga kibi ne, kaga ba su yi aiki da wannan ba. To ibtalahumullah, sai Allah ya jarabe su jalla wa ala bi an ya'khudhu kutub as-sihr, sai sun ka riƙe littafin sihiri. Shi yasa ko yanzu ko gobe yana daga cikin matsala ta jahiliya, duk wanda ka ga ya karkon Qur'ani da Sunna kuma sai ka ga ya rikimi wasu littafai kishiyoyin waɗannan. Matsala ce ta jahiliya, a ce ma ga yadda abu yake cikin Qur'ani, ga yadda abu yake cikin Sunna, sai ka ga mutum ya bijire, ya ƙi yadda da wannan. To yayin da ya ƙi yadda kuma sai ka ga ya koma ya riƙi mi wasu littafai su zai ɗaukowa yana ibada da su. Amma misali kamar littafan su a Hadari, Ishmael da sauransu, abinda suka faɗi ba walwala Qur'ani da Sunna ne ba. In ma an ka ci inda ya ci karo da Qur'ani da Sunna, ai shi bari ne akai. Amma dai ga sunan da yawa waɗanda yau sun bar Qur'ani da Sunna, sai suka ɗauko littattafan da an sihiriwa sun ka sa gaba, su Allah wanda suka riko su suka koyi koyon ibada da su. Wannan matsala ce ta jahiliya wadda ni ko kai aka kwatso mu, kada mu kasance cikin waɗanda su kasancewa haka nan. Allah shi kare mu. Yace sai suka riƙe littattafan sihiri allati hiya min amali shayatin, waɗanda kuma aikin shaytan na. Wastabdalu amal shayatin bi wahyi rabbil alamin, sun ka canza aikin shaidanu da wahayin da ubangijin talikai ya sauka. Wa hadhihi uqubatu lahum, kaga wannan wata azaba ce gare su. Fa kullu man a'rada an alhaq, don haka duk wanda kaga ya bijire ma gaskiya, Fa innahu yubtala bil batil, shi za a jarabe shi mi da ƙarya, za a jarabe shi da banna. Yanzu wallahi abin da yasa ku kuna gana abin kan ba abu, saboda me? Kun taho kun tashi cikin aqida ta sunna. Amma da yawa waɗanda su wannan aqida kiran nan na Qur'ani da sunna abin nauyi yake musu. To duk kuma wanda yake karɓa ta sai ka gane ina, sai ka gane ina, sai ka gane cikin banna, sai ka gane cikin bata. Ita ku bata har koyo shi wahala ɗaya aka ɗora mu mutu. Wai kwanaki kai Allah ubangiji sa mu tashi sai zuwa karatu. To Allah jama'a, sallah fassara ta lugar larabci an ka ce mai addu'a, yin addu'a, yin addu'a. Amma ita waccan sallar wadda ta farilla ko ta nafila, wadda min at-taslimi ila takbiri, kaga ta kumshi ga shari'a wata abu ce wadda aka yi makabbara, a yi ruku'i, a yi kaza, a daga, a yi kaza, ko ba haka ba? To jama'a, shin sallar gawa shin irin sallar farilla ce ko ma'ana addu'a ce kawai? Eh? To ana addu'a da takalmi ko ba addu'a da takalmi? Ana da addu'a ko babu arwalla ko sai da arwalla? Addu'a. Yanzu roƙon Allah za ka roƙon Allah, sharadi na sai ka yi arwalla Allah zai amsa, ko kana yi addu'a ko babu arwalla? Sai dai an so ya zama kana cikin mai arwalla. To kawai yin sallar ta abin ga da arwalla musabi na kawai. Eh, in baka da ita ka to ka iske sai ka bari ka kima dan wanka addu'a don baka da arwalla, sai ka kima addu'a. Shi yasa ku kibin littafin sunna da mi sai shiga cikin babin wahala, shine aka faɗa muna nan. Eh? Oh ko? Ah. Eh. Kaja kuma. Ba su ma addu'a? To yanzu kun gana shine aka faɗa muna duk wanda ya watsi da littafin su da an ka ba su na sunna, na Qur'ani da sunna, sai mi sai kama littafin wahala. Yanzu in ka ce wancan duk hadisan da mutum zai kawo ba a sallah sai da arwallah, hadisan sallan farilla da nafila ya kai ma magana, ba wanda ta ɗauki addu'a ba. Haka irin sujudu tilawa ta karatu alqur'ani, in dai ba tilawan nan ta sa kai arwallah ba, ce idan baka da arwallah ka kawo sujudu tilawa zaka iya kai sujuda, zaka yi. Don mi ba sujuda ta wancan ta sallah ba. Sai dai a ce kawai a hinson kana da arwallah, amma ba wai don baka da ita ba baka yi ba, kamar wadda wancan ta farilla baka da. Don haka yana daga cikin matsaloli na jahiliya. Eh? Allah ya samu dace. Allah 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 sauka, Allah ya samu gane. Wa kazalika mala ya ce haka nan misalin su yake, kullu man taraka al-haqq, duk wanda ya bar gaskiya, fa innahu yubtala bil batil, sai an jarabe da banna. Fallazi yatruku minhum da'watar rusul min ad-da'wati ila at-tauhid, duk wanda ya bar da'awar da manzanni sun kai, da'awar da suka zuwa ga tauhidi, wa ifradullahi bil ibada, da aka ta Allah da ibada, wa bayanu zalika, to yubtala bi annahu, za a jarabe shi bi annahu yaruju lishirk, zai koma ga shirka, wal khurfat, da kirkirarrun al'amura. Don haka ya ku ɗalibai, yana daga cikin mas'ala bijire ma littattafanku da Allah subhanahu wata'ala ya sauka muku, da littattafan da sun ka tara maganganun manzon Allah, a kama wasu littattafai waɗanda ba su ba. Nan ƙasar gashi ya cuce mu ta inda an kai to shi ya cuce mu bari littattafan sunna. To sai mas'ala ta gaba, Allah ya sa mu gane. Nisbatuhum al-batil ila al-anbiya, jingina ƙarya zuwa ga annabawa, jingina ma annabawa ƙarya. To yanzu ba akwai annabawa yanzu? A yanzu zaman da ake akwai annabawa, amma su a magadansu. To yana daga cikin matsala ta jahiliya jingina ma malamai ƙarya. Yana daga cikin harka ce ta jahiliya a zo a jingina ma malami ƙarya. Bari mu gani. Al-mas'alatu sabi'atu ashara, mas'ala ta 17, nisbatu batilihim ila al-anbiya, jingina bannarsu da suka yi su jingina ta ga annabawa.
Su ka ɓanna fa, amma sai su jingina ma annaba, su ce annaba kai. Kamar misali yanzu kuma zamanin mu, mutane su an mabannata, amma kuma sai su jingina ma mallamai na aqida, mallamai na sunna wannan abin. Shi na daga cikin matsala ta jahiliya. Kai ka guje mu wannan da ka zama. Shine ya ce wa ma kafara Sulaiman, Allah subhanahu wataala ya ce ai Sulaiman bai kafirta ba. Me yasa Allah ya barlantar da Annabi Sulaiman ya ce bai kafirta ba? Saboda shedannu suka koya musu sihiri, kuma amma suka jingina shi gawa. Nan ka ga har an kai inda duk ji an yi wani abu, zai kaje akwai wanda zaka jin ya rance da Allah. Nan ba a daɗe ba yana bibiyar wayannan cin wani, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, shekara 40 da sun ka wuce, ya ce babu wata sunna guda da su masu ƙaryacewa ahli sunna ne sun ka tabbata suwa. Yace kuma billahi allazi duk wannan da aka yi su sun ka kawo ta. Haka wannan yana daga cikin al'amarin jahiliya. Yanzu misali ya hito ƙarara ƴan izala, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya ce sama ga shekara 40 babu wata sunna ko guda da sun kawo. Yace kun billahi allazi duk wannan da aka yi, ba ku bibiya wayoyi ba, akwai wanda ya jingina ce Boko Haram ma waɗanda a asalin ta ya ce Najeriya Ja'far da Albani, har an kamar kashi kotu, ya dawo yana ta yana roƙon iyalinsu da su yi hankuri da sauransu. To jingina ma annabawa ɓanna, to haka magada annabawan kuma munan kirki ba ɓannatan ba, jingina musu ɓanna ma a ce wannan duk jahiliya ce. Ana yi kasa ga ko ba yi? Allah ya sauka. Shi na mala ya ce yana daga cikin minhaji na jahilai annahum yansibuna ma hum alaihi min al-kufri wad-dalal, suna jingina abin da suke na bata da kafirci ilal anbiya, sai su ce annabawa da shi. Kama nasbatul yahudu sihra ila Sulaiman, kamar yadda Yahuda sun ka jingina sihiri ga Annabi Sulaiman. Faqalu, sai sun ka ce asihiru min amali Sulaiman, ai shi sihiri ake Sulaimanu na. Haka aka jingina ko yanzu abubuwa na barna zai ga an ce ai wannan ma abin ai aikin suna su waɗannan da kai ƙaryar cewa suna su. Sai ya ce wa huwa allazi kana yusaytiru bihi ala aljinn wa shayatin, ai duk abin da kun haka suna yi shi, ai shi ya zana ma shedannu bibiya wannan. Haka wasu suka cewa duk wannan abin da kaga waɗannan na yi, duk su waɗannan ahli sunna suka kome su. Wa malimu anna shayatina min khalqillah, kun ba san cewa ai su ma shedannu aljannu ba suna daga cikin halitta Allah. Allah subhanahu wataala yana iya sawwale musu, yana iya sawwale musu kai fa shi yadda ya so su ma su iya yin abubuwa. Wa qad sakharahum linabihi, ya ce ka hakika Allah, kamar yadda Allah ya sauƙaƙe abubuwa ga annabi ne, Annabi Suleiman, tsira da aminci Allah tabbata gare shi. Fa haula al yahudu, to waɗannan Yahudawa sai sun ka jingina sihiri ila Suleiman min ajali an yarjuhu inda nas, don da su juyar da shi daga mutane, don da mutane su yarda da shi. Sai suka ce to ko yanzu mutane don su kautar da masu kira mutane daga biyar waɗanda ka kira bisa ga tafarkin Allah da manzo ne, sai su kirkira wata ƙarya sai su jingina ta ga waɗannan malamai. Don mi? Don su kautar da mutane, don mutane su bi waɗannan. Wannan yana daga cikin jahiliya. Wa yaqulu, suna cewa hadha min amal al-anbiya, wannan aikin annabawa ne. Wa kadhalika al-yahudu wan nasara yunsibuna kufrihim ila Ibrahim alayhi salatu wasalam. Haka Yahuda da Nasara kafircin da suka yi, sai sun ce ai su wannan kafircin da suka yi wai na Annabi Ibrahim ne, shi adda shi wanda yake wa Annabi Ibrahim imamul hunafa, duk wani mai wanda ya karkace ya bar addinin ƙarya ya dawo ga na addinin gaskiya, shine imami nashi. Wa abil anbiya, kuma su ne shine baban annabawa. Amma yunsibuna ilaihi ma hum alaihi min al-kufri, abin da suke akan shi na kafirci sai sun ka jingina mai, sun ka ce ai shi ya koya musu shi abin da yake akai suke akai na kafirci. Wa yaquluna, suna cewa hadha dinu Ibrahim, wannan shine addinin Annabi Ibrahim. Wato a yanzu kuma da muke, sai Allah subhanahu wataala ya baranta da shi, sai ya ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasarani. Annabi Ibrahim ba Yahudi na ba, Annabi Ibrahim kun ba nasari ne ba. Wannan nasarancin da suka yi da wannan yahudancin da suka yi, shi Annabi Ibrahim ba shi na ba, walakin kana hanifan musliman. Shi Annabi Ibrahim ya karkace daga kowane addini na ƙarya zuwa ga addinin gaskiya, kuma musulmi ne. Wa ma kana minal mushrikin, bai cikin mushrikai. Wannan shine addinin Annabi Ibrahim, a tsirar aminci Allah su tabbata gare shi, annahu ala dinin tauhidi, shi bisa addinin tauhidi yake.
Wal bara'atu min ash-shirki wal mushrikin, kuma shi ya barranta daga shirka da kuma duk mushrikai. Don haka yanzu kuma kun sa abin da ka faruwa kuma a yanzu mu kuma da muke, mala ya ce ka zalika kana fi hadhihi al-umma, wannan al'umma da muke ciki, man yansibu ma huwa alaihi min al-batil, akwai masu danganta abin da suke zuwa gare shi na banna, ila Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yadau al-ahadith al-makdhuba lin-nusrati batilihum, sai su kirkira hadisai na ƙarya, sai su jingina don taimaka ma bannarsu da suke akanta. Sai su ce kuma Annabi, kaga wanda yake hadisi na ƙarya ya ce Annabi ya ce ai kaza ko ya ce a bar kaza, don shi taimaka ma shi bannan da shi yi, kaga yanzu ya ɗauko wata ƙarya ya jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika, haka mala ya ce, min hadhihi al-umma man yansibuna ila al-a'imma, akwai wadanda ka jingina kansu cewa zuwa ga shugabannin nan, wa hum yukhalifunahum fil aqida, amma sun saba musu ga aqida. Fa yansibuna ila Abi Hanifa wa ila Malik wa ila Shafi'i wa ila Ahmad. Akwai masu danganta kansu su ce mu kansu yan mi, yan Malikiya na, Imam Malik suka biya. Kuma akwai masu cewa mi, Shafi'iyya, akwai masu cewa yan mi, yan Hanbaliya na. To amma kuma ka sani ba, sun saba musu ga aqida, sun saba musu ga aqida. Wa hum ala aqidatil Mu'tazila, suna da aqida ta Mu'tazila wal Asha'ira da Asha'ira. Wa yansabuna hadhihi al-i'tiqad al-batil, amma su danganta wannan i'tiqadi nasu ba ta can i'tiqadi ila a'immatu salaf, zuwa ga waɗannan al'ummomi da suka gabata. Don Allah tsaya ku ji, shin nan gehen ga mi aka danganta mu gare shi? To amma waɗanda ka danganta kansu ga cewa Malikiya, wannan aikin da suka yi don Allah daidai shi a aqidar Imam Malik ko sun saba mai? Misali kamar Shi'a daga zagin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin wanda dan Shi'a yayyada da zagin mata Annabi da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin shi wannan ya daidai da aqidar Imam Malik? To kuma ai an ka to sai su jingina kansu ga cewa me, ai wannan imami shine imami nasu. To malai ya ce yana daga cikin mas'ala ta jahiliya ka danganta kanka ga wani imami cewa kuma alatu thaminatu ashara, mas'ala ta 18. Malla ya ce tanaquduhum fil intisab, wato tumka da warwara da suka yi ga jingina kansu, wato intisabihim ila al-anbiya, su jingina kansu, yantasibuna ila Ibrahim, suna danganta kansu cewa su na Annabi Ibrahim ne, ma izharihim tarki ittiba'ihi, tare da kuma sun bayyanar da sun bar shi, aikin su ya nuna inda Annabi Ibrahim yayi daban, inda sun kai daban. Zaka ji mutum ya danganta kai ne ga wani imami, kuma kamar mu irin zamanin yanzu ya ce suna nan su yan Malikiya ne ko Shafi'iya ko Hanbaliya ko dai kaza. Batilun wa kadhibun, wannan banna ce da ƙarya ce kawai. Ka ce ka danganta kanka, amma kuma aikinka da aqidarka sun saba mu wannan. Walin sabu sahih, mala ya ce abin da a danganta kanka wanda a ingantacce, ko an yantasiba ila shay'in wa yakuna mawafiqan lahu, shine mutum ya danganta kai ne ga abu kuma a da ya sake ta sai suka shirya, sai kuma sakanta. Yanzu saki nawa ya mata? Saki biyu ne. Ma'ana ya sake ta an shirya an kuma ya kuma sakin ta yanzu. To ba su shirya ba, sai wani ya aure ta, ta cika idda, sai wani ya aure ta. Bayan ta ta gidan wancan kuma ta samu matsala, kuma ya sako ta. Duk da wancan biyu bayan da an kai, ai ya sake ta, eh. Yawa yawa. To ku tsaya, tunda haka nan malamai sun ka tahi wa kun ka tahi dinga. Wasu sun ka ce yanzu ya sake ta har mata ta aure ta dawo. To wannan sun ka ce bai koma da ita. A yanzu ta dawo wani sabon aure na, don ya sake ta yanzu dai, yanzu yana da damar shi koma mai shi ta. Wannan kuma su Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud cikin waɗanda kuma suna ganin da irin wannan ra'ayi. To yanzu misali wanda ya danganta kai ne ga cewa ɗaya daga cikin irin waɗannan mazhabobin, amma sai ya sa musu kai, bari in kawo wanda aka hili karara nan. Mi aka ce ba yan Malikiya aka ce mun danganta kanmu yan Malikiya muke ba ko? To ga Malikiya yanzu idan ta yanka ko jini bai hito ba, saboda rashin ƙarhin da take da shi, shi zai hana mata ya ce ana ci. To.
To amma da yawa suna barin Maliki su in ya ga akuya ta za ta bin ko? Eh? Ana jaye ta. To kaga mallam shina faɗa mana cewa nan shina daga cikin al'amarin jahiliya danganta kanka ga wani annabi ko danganta kanka ga wani imami, amma kuma aikin ka shi saba mu, yana daga cikin al'amari na jahiliya. Kamata a ce lalle lalle ne sun hannu ba su aikin hajji, kuma su ba su yarda su dibi ɗakin Ka'aba ba. Da an ka taho wurin sallah a ce a dibi ɗakin Ka'aba, Yahuda sai sun kai iskari wannan. To annabi Ibrahim ina yayi, ina alƙibla ta ɗakin Ka'aba. Lokacin da ma'ana da zaka cewa mi da ka faruwa, shi zaka ji ya ce shi abin da duk ahli sunna suke akan shi, shi yake akan shi, amma kuma aiki ne mi ya saba wannan ko ba a samu. To wannan ka jahiliya ce, wannan muna abin gaci, wannan jahiliya ce. Allah shi kare mu. Shine Allah subhanahu wataala ce inna awwal baitin wudi'a lin-nas lalladhi bi Bakkata. Waɗanda ka nuna Allah ɗaya ne abin bauta shine maqamu Ibrahim, maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga wannan hurumin ko wanda ya shiga inda ɗakin Kaaba ya kasance amintacce. Sai ya ce walillahi ala nasu hajjul bait man istata'a ilaihi sabila. Allah ya wajabta ziyarar wannan ɗakin, a zo a yi hajjin wannan ɗakin, amma ga wanda ya samu iko. Wa man kafara, duk wanda ya butulce ya kafirce, shina da abin da zai zuwa, fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin. Ya zama yayi daidai, ya muwafaka da su ga aqidar su, wala yukhalifuhum, bai saba musu, ila i'tiqad ghairihim, ya taiga i'tiqadi na wasun su, min al-jahmiyya wal mu'tazila wal asha'ira. Waɗannan duk aqidar su Allah yana ina, da Abu Hanifa da Imam Malik da Shafi'i da wadawa, duk aqidar su Allah na ina, saboda suna dogara ga ayoyin Alqur'ani masu yawa da Allah ya ce na sama ko. To su ko yan asha'ira sun ce Allah na ina, suna ko ina. To kaga yanzu kai kace ba Maliki kake, dan Malikiya kake, kaga amma kuma aqidar ka ta saba ma aqidar ta, to Allah shi kare mu. To kun ga duk wannan, hatta waɗanda kuma kace maka su Ahlus sunna, zaka iya samu mutum ya faɗa cikin wannan matsala. To Allah shi kare mu. To sai wata matsala ta gaba, bari mu ji. Aibus salihin, aibantar da mutanen kirki, bi fi'li ba'd al muntasibina ilaihim, saboda aikin wasu waɗanda mutanen kirki don wani wasu mabiyansu da aikin da wasu mabiyansu ka yi, shi aka faɗa mana jahiliya ta, ba karantarwa addini ta ba. Ana samu wannan ko ba samu? Eh, yanzu misali kamar irin matsalolin da ka gudana, kidnapping da ya kai mu mutane inda ya kai wasu, saboda majority masu yi ne su ana hilla ne ko kaso ko da kaso suna majority, ko da za a samu wasu waɗanda ba su ba, to minority ne. To shi wani wannan aikin da wanda ko barayi ko wani abin da ya kama da shi, ba haka an ka ta yi ba, sai waɗannan da sun samu mulki sun yi kowa zalunci wallahi. Yanzu misa an ka aiba an kai kwandon dudu ɗan izala, wai wani ya yi mulki ya yi mi za a yi buki, ya ce na ramta mai kuɗi an kai buki, za a yi buki, mama shi ta rasu. Ba su ibo in mutum mama shi ta rasu ba ana buki ba ko? To shi na sai zo sai ci shiramta mai kuɗi, mama shi ta rasu, amma yan kai albashi zai kawo. Aikin da wani yayi wanda ba wanda an musulmin ba na ƙwarai ba, bai sawa a kore ma addinin musulunci zama addinin ƙwarai. Sai na kawo mu ni koma kame kame, dole misali zan yi mai kamar kai yanzu addinin Kiristiyaniti gare ka ba addini ba ne, yace addini na farko da na wace mai mu addinin mu addini ne, ka dubi duk da shugabannin ƙasa sun ka mutu ya kaka ga an caga ƙasa an sa su ba addinin mu bai san kowa mutum yake mu za a caga shi ya ci amana ka ne don ka bashi, ba don ana biki ba mu ga addinin mu. To don haka aibantar da mutanen kirki saboda waɗanda sun ka jingina gare su, ko da ko da miri na kada hum fi ba'd salihin, aibi da suka yi ga wasu daga cikin mutanen kirki, bi fi'li ba'd al-muntasibina ilaihim, saboda aikin da waɗanda sun ka jingina kansu gare su da suka yi, ka kadahil yahud fi Isa, kamar yadda Yahudawa sun ka soki, yace ka kadahil yahud fi Isa, kamar yadda Yahuda sun kai soki Annabi Isa bin hirafi atba'ihi min salibiyina, saboda karkacewar da mabiya ne sun ka koma suna bautar gumaka.
Wai wasu na shi Isa ya bauta ma gunki, amma waɗanda sun ka danganta kansu cewa Kirista na, suna nuhin wa suka biya. Ai cikin mabiya Isa sun ka ce akwai waɗanda sun ka ƙudurta cewa Allah ukun uku na. Sun ka ce au annal masiha huwa Allah au ibn Allah, ko kuma waɗanda suka ƙudurta cewa ai Isa ɗan Maryam shi a Allah ko kuma ɗan Allah ne. Sun ka ce to shi ma Isa ba mutumin kirki na ba, su in je Yahuda ba. Wai me yasa sun ka ce Isa ba mutumin kirki na ba? Saboda cikin mabiya ne akwai waɗanda ka bautar cross, akwai waɗanda sun ka ce Allah uku na, akwai kuma waɗanda sun ka ce Isa ɗan Allah na. Akwai haka nan man yaqada fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bima yaf'aluhu ba'd al-muntasibina ila dinihi fil qubur, fil quburiyya. Hakan nan waɗanda sun ka danganta kansu zuwa ga addini ne, daga cikin waɗanda suka dangantar da kansu daga cikin masu bautar kaburbura, wa min al-jahamiyya, da kuma 'yan jahamiyya, 'yan biya falala, wal mu'tazila wal khawarija, da kuma mu'tazila da khawarijawa da falala. Sai sun ga kawai da ka ce la ilaha illallah da ka zan kamilul imani. Wani ba da Fir'auna da Abu Sayyidina Abubakar sun ka ce duk ba bambanci kowa. Fir'auna da ya ga ruwa za su nutsa ta ba ce ayi amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila. Muka ce tunda ya ce haka nan da shi da Abubakar ɗaya na kamilul iman na. Sai suka ce in ka ce la ilaha illallah, in ma an ka zo lahira Allah bai da aljanna da zai saka, don la ilaha illallah ta wuce haka nan. Sai nan duniya sai ka dan taɓa khawarijawa. Khawarijawa mu Allah ce muna inna Allah la yushriku an la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru mu. Lahin da bai kai shirka ba ma ko mutum ya mutu yana yi ne Allah ga ma ya himai. Kuma in ma Allah bai yahi masa dai Allah zai sa shi wuta gurgurdon shi Allah sa da ya so shi yadda shi. Wancan kuma wallahi ko kana ce la ilaha illallah ka zan ce wallahi duk mazinata na duk kaza na, ko kuma wani an ka ba mulki lokacin mulki ne an kashe kuɗi an yi kaza sai ce to shin don Allah aqida abin da za a koma su waɗannan monitocin na waɗannan mutane sun kawo wannan banna sun yarda da wannan abin. Don Allah akwai radda an ka taɓa yin wa'azi ya ba ko tsoro ko gaji ba ku wani. Shin aqidar ta yarda da shi auren mutu'a gaba ɗaya, ita aqidar gaba ɗaya ko da shi wanda ya shi na yarda da ita? To kaga shi yasa an ka aibanta ko tunda aqidar ku ta yarda da wannan. Kuma manzo Allah ya hana. To amma shi ahli sunnan da ya zina su kwanaki ba an yi wata matsala ba. Sai Balalo ya hito sai ya ce abin da Malam Lawal Shu'aibu Turayam ya faɗi mu duk ahli sunna shi aqidar. Kaga wannan abin da suka faɗi an ka ce da abin da ba na kirki na ba abin da kun ka soki ai Annabi Isa, to da Allah addinin Annabi Isa na bauta gumaka. To don waɗanda ka ce maka su kiristoci sun bauta mu gumaka sai a soke shi da shi. Sai ya ce walaysa hadha dinu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan abin da suka soke Annabi Muhammad na ash'airanci da shai kawai wanda za a danganta ma in lalaci na shi wannan wanda wannan abin ya gangaro da gare shi. In zanata inda ka danganta wa abin da adalci ka ce Allah shi wadaran wane, amma baka ce Allah wadaran yan izala misali, don duk duka ka sana tsakanin ka da Allah kana daure ya kai waga ka faɗi wannan magana. To Allah ya sauka. Sai ce fala tu'ab risalata Musa alaihi salatu wassalam bi anna al-yahuda har min ar-rafidati wal batiniya, ko kuma abin da yan shi aka yi da yan baɗiniya. Ka san akwai yan baɗiniya su ma in ka sun kai abu sai su ce ma kai ilimin zahiri na gare ka. In ka ga ya zana ka ce mai kaza, kai in ka ce sai ce to kai ilimin da. Kun gane ko? Su abin ga nasu aqidar su cewa aikin da a sahara yan sihiri ka yi da bokaye, sai su ce duk wannan yana daga cikin karama ta waliyai. Mutum ya zo shi wani aiki wanda wannan aiki makharik na ya saba ma al'ada as-sahara, kuma aiki na na yan sihiri bokaye wa amsalim da waɗanda suka yi kama da su kamar irin bokaye, sai su ce annaha min karamatu salihin, suna daga cikin karama ta waliyai. Don Allah yanzu misali idan mutum ya zo sa hannu ne cikin wuta, shin al'adance konewa shi ko ba a konewa? To in mutum ya zo ya sa hannu ne cikin wuta mun ka ga ya kasuwa bai ƙone ba, ya kautar da idanun mutane, ya sa ɗebe ke a canin ka wannan sharihi na sharihi na. To wannan irin abubuwa Na taɓa jin wani shi na faɗin a karama shehi, ana ta ya ce an tashi jirgi na sama, sai an ka ce ai man jirgi ya ƙare. Kun taɓa ji ne ko? Ko ba ku bibiyar ƙaryar da suka yi sai a wurin haɗin karama su? Mu ba san, mu mun daɗe da sanin cewa duk wannan al'amarin jahiliya na, rashin jahilci na ka kawo shi. An ka ce sai shehi na ta dibin littafi ne, sai an ka faɗa mai, ya sheikh, an ce jirgi ya ƙare, ce ba matsala ce, ai ta taya wannan ba matsala ta. An zo kuma cikin jirgin ruwa, jirgin ruwa ana mi ko tsaya haka haka nan. To mun ka zo mun ka ga tankin ka haka nan, sai mu ce mi karama ce ko da sai kai shi na malai tana daga cikin jahiliya danganta aqidar su, suna danganta abin da waɗanda sun kai sihiri da abin da ya kama da sihiri, suna ce annaha min karamatu salihina wa nisbatihi ila al-anbiya, ko kuma su ma jingina shi ga annabawa, kama nasabuhu li Sulaiman alayhi salam, kamar yadda sun ka danganta shi ga Annabi Sulaiman. Don haka al-makhari ya ce gudana ta hannayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan mi za a ce mai mu'jiza. Kamar mi abin da ya faru, mala ya ce mislu qalbil asa hayyatun, kamar juyawar da sanda Annabi Musa ta yi ta canza ta koma mi, waƙa iya mai da sanda ta zama macijiya? To nan da ta faru ga hannun Annabi Isa, sai mu ce mita ce nan mu'jiza. Amma yau duk wanda ya je hukari ya zama maciji, sai mu ce mi tsahi na mu sihiri na shi aqida. Danganta cewa a ka san wannan abu karama ta Allah na ba wasu, wannan jahilci na. Wa mislu ma inda Isa alaihi salam min Ibrahim, kaga wannan da wa ihya'ul mauta, da rada matatu, amma bi iznillah, da iznin Allah. Wannan mu da yake wajen ɓangaren Annabi na, sai a ce mai mi mu'jiza ce. Wa ma ada Allah li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da abin da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam min al mu'jizati, na mu'jiza, allati a'azamuha, wa take mahi girma, hadha al Qur'an al azim, shine wannan girma al Qur'ani mai girma, allazi a'jaza al bashar su kawo iri ne. Amma idza jara khariqul ada, inda duk abin da saba ma al'ada ya gudana ala yadda abdus salihun, gabawa nagari, taqiyun mu'min, wanda yake mai jin tsoron Allah, mu'mini, fa hadha yusamma karamatan min Allah azza wa jalla. To kun ji shi aka cewa wannan karama ce daga Allah mai girma da bawaya. Yanzu misali, mutumin kirki, wanda an mutumin kirki, kowa ya san mutuna mai jin tsoron Allah, sai ya ce za a yi ruwa yau insha Allah, kuma an kai ruwa. Kaga shi ba a cewa mu'jiza ce, kuma shi ba a ce sihiri yayi, sai a ce me wannan karama ce. Wani mutum ana tambayar Malam Abubakar Mahmudu Gumi lokacin da ya garan da kaji ni ya birge shi, ya ce wata rana an kai mai wata Allah samu dace. Don haka idan abin da yake ya saba ma al'ada ya gudana ga annabawa, wannan mu'jiza ce. Amma in ya gudana ga hannun mutanen kirki, mutumin kirki, to wannan kaga ya riga ya zama karama. Ajraha ala yadihi, da Allah ya gudanar da ita ga hannu ne. To kazalika ma hasala li ashabil kahfi, haka nan abin da ya faru ga Ashabul Kahfi min an-nawmin tawil, sun kai kwana mai tsawo, amma kuma ƙasa bata ci jikunkunan su ba. Walam yahsul, in ga mutumin kirki ne, taqi, karama ce.